A cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, inda muke tattaunawa akan koyi da manzon Allah alaihi salatu wassalamu shine mafita. Babu wata mafita daga dukkan matsaloli, sawa'un matsalolin nan sun shafi babin aƙida, ko sun shafi babin ibada, ko sun shafi babin mu'amala, ko sun shafi babin akhlaq. To babu mafita daga irin waɗannan matsalolin sai an koma ga koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau da ƙafa, ciki da waje, zahiri da baɗini. Wannan shine aƙidar mu musulmi, shi muka yadda da shi, shi muka aminta da shi, shi ko muka gamsu cewa duk gurin da ya taɓarɓare ko ya lalace ko ya tauye ko ya ƙi cika ko aka ƙi gamsuwa da yadda rayuwa take tafiya a ɓangaren, samun ɓangare ne na zamantakewar iyali, ko na kasuwanci, ko na sana'a, ko na mulki, ko na siyasa, ko na mu'amalar yau da gobe, to wannan Allah ya tsara yadda za a yi. In kuma ba a yi yadda Allah ya ce a yi ba, ba za a ga mafita ba, ba za a ga haske ba, ko ba za a fita ba. Da haka mun fara da cikin gida, wanda nan ne tushen sassaƙa ko kuma ƙera ɗan adam. A cikin gida ake ƙera ɗan adam, a nan ake renon ɗan adam, a nan ake koyar da ɗan adam, a nan ake karanta da ɗan adam, a nan ake wato gina tarbiyyar ɗan adam ko a rushe ta. To don haka muka fara da cikin gida a matsayin wato inda za a yi koyi da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Akwai misalai guda 10 da za mu bayar dangane ga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda yake gudanar da ita a cikin gidansa da iyalansa, ɗori akan darussan da suka gabata. Abu na farko shine mun faɗi cewa wasu kan mana gori cewa muna zafafawa ko muna takurawa ko muna matsawa ko muna cizgunawa ko muna cin zarafin 'ya'ya mata. A tsakani da Allah, babu wanda ya girmama mace a matsayinta na uwa, ya girmama ta a matsayinta na 'ya, ya girmama ta a matsayinta na mata, ya girmama ta a matsayinta na 'yar uwa, ya girmama ta a matsayinta na 'yar uwan mahaifi ko 'yar uwan mahaifiya, ya kira ta khala, ya kira ta amma, sannan kuma ya kira ta 'ya, ya kira ta uwa, ya kira ta 'yar uwa, ya kira ta shaqiqi, ya kira ta li'abbi, ya kira ta li'ummi, ya kira ta 'ya, ya kira ta jika, ya kira ta kaka. Babu wani addini da yawa uwa tsari, yawa mace tsari irin yadda musulunci ya tsarawa mace. Saboda haka in ka ga wani cikas ko ka ga wata tawaya ko ka ga wata kasawa ko ka ga wani rashin aiki, to daga mu ne musulmi ba mu yi aiki da koyawa musulunci ba. Don haka ba za a zargi addinin ba, sai dai a zargi masu addinin da ba su aiwatar da shi yadda Allah ya ce ba. Ba za a zargi musulunci ba, sai dai a zargi musulmi waɗanda suka kasa aiwatar da musulunci yadda Allah ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da shi. Haka shi ne bambanci tsakanin kasawar mutum da kuma kasawar addininsa. Addinin mu bai kasa ba, amma mu ana iya samun kasawa ta ɓangaren mu wajen aiwatar da addinin. Saboda haka mace a matsayinta na ya mahaifiya, Allah ya mata tanadi na yadda babanta zai kula da ita na ɓangaren cin abincinta da suturarta da maganinta da iliminta da tausasa mata da nuna mata ƙauna da nuna mata soyayya da janta a jiki da koya mata ɗabi'o'i da halaye masu kyau da kuma aurar da ita ga miji na gari domin ta ci gaba da kyakkyawar rayuwa mai tausayi na gari, mai mutunci, mai daraja, wanda zai riƙe ta da daraja. So in ta yi aure kuma, haƙoƙin nan na mutuntawa da darajtawa da kulawa da nuna ƙauna da soyayya da ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da kayan kwalliya da kayan tsafta da ilimi da magani da lura da kulawa da ba da lokaci ya dawo kan mijinta. Idan ta tsufa kuma, haƙoƙin sun dawo kan ‘ya'yanta ne, za su kula da mutuncin babarsu da darajar babarsu da ƙimar babarsu. Har Annabi alaihi salatu wasalam a ɗannan matakai guda uku ya yi alkawarin shiga aljanna ga duk mutumin da ya kula da ‘ya'yansa ya aurar da su, da duk mutumin da ya kula da matarsa ya ɗau nauyin kula da ita, da duk mutumin da ya kula da mahaifiyarsa ya ba ta haƙƙinta na kulawa. To da haka waɗannan abubuwa da za mu tattauna guda 10 ɗori ne akan darasinmu da ya gabata. Wanda yake son ya gane me muke nufi da wannan babi, ya koma darussanmu guda biyu da muka yi a baya, zai ga ɗori ne za mu ɗora a kai. So za mu tattauna akan wasu ɓangarori na rayuwar iyali da zamantakewa tsakanin miji da mata, mu ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar da wannan shashi, mu ma mu yi ƙoƙari mu ɗabbaka wannan shashi yadda ya kamata. Abu na farko shine Annabi alaihi salatu wasallam kana yusa'idu zawjatahu ala rukubiha ala dabbati.
Annabi alaihi salatu wassalam saboda kyausasa wa iyali da kuma cewa khairukum khairukum li ahli, mafi alherinku shine mafi alheri ga iyalansa, wa ana khairukum li ahli, ni ne mafi alherinku ga wato iyalaina. Lokacin da Nana Safiya za ta hau kan raƙumi, ji Anas ɗan Malik, sai ce sai na ga Annabi alaihi salatu wassalam yana wato karkatowa gare ta, a bayansa kuma akwai wani mayafi, wato yana kiwata da wani mayafi. Sannan kuma ya zauna a kusa da inda raƙumin yake, ya kuma sanya gwiwarsa. Nana Safiya ta ɗora ƙafarta akan wannan gwiwa tasa har sai da ta hau kan wannan wato ainihin raƙumi. Allahu akbar. Wannan hadisi Imamul Bukhari rawaito shi mai lamba ta 2893, Imam Muslim mai lamba ta 1465. Me wannan hadisi yake koya mana bayan Allah? Wato Nana Safiya ta zo za ta hau kan raƙumi, raƙumin ya yi nisa, akwai buƙatar ta taka wani abu kafin ta kai ga hawa kan raƙumin. So kuma babu wani abu a gurin da za ta taka. Annabi alaihi salatu wassalam sai sunkuyo ya sa mata ƙafarsa. Annabi alaihi salatu wassalam wanda ya fi kowa daraja, ya fi kowa kima, ya fi kowa girma a duk halitta Allah babu kamarsa, amma ya sa mata ƙafa, ta ɗora ƙafarta akan ƙafar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai albarka, ta wato kan hawa ta hau kan wannan wato ainihin raƙumi, ta hau kan wannan raƙumi. Sakamakon wato wannan abu da ya kuma ya kewaye ya rufe ta haka da yadda ake masarki a fada ɗin zai gyara, sai ka ga fadawa sun rufe da babbar riga domin kada a hango halin da sarki yake ciki. Irin wannan Annabi alaihi salatu wasalam ya mana na Safiya, ya wato kewaye ta har ta ɗora kafarta akan cinyarsa alaihi salatu wasalam mai daraja, ta hau kan wannan raƙumi. Annabi alaihi salatu wasalam ya sanya gwiwarsa, matarsa ta wato ɗora ƙafarta akan wannan gwiwa tasa mai albarka, ta hau kan raƙumi. Wannan shine ƙarshen at-tawadu'ur rahma wal ihsan fi mu'amalati zawjati. Nake cewa fa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yada'u laha rukbatahu. Annabi alaihi salatu wasalam ya sanya Nana wato Safiya gwiwarsa, litas'ada alaiha, domin ta hau kai, watar kaba ta hau kai. Wa haza gayatu tawadu'i war rahmati wal ihsan. Wannan shine ƙoli ƙolin wato ainihin kankan da kai, tawadu, ka kankan da kai. Ba abin da Allah yake so ga ɗan adam irin ya nuna shi ba kowa ba ne, shi ba komai ba ne. Man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Wanda ya kankan da kai ga Allah, sai Allah ta'ala ya ɗaukaka shi. Wanda ya sunkuyar da kai ga Allah, sai Allah ya ɗaukaka shi. Wanda ya nuna shi ba kowa ba ne, sai Allah ta'ala ya nuna shi kowa ne. Wanda ya nuna bai isa ba, sai Allah ya nuna ya isa. Wanda ya kwantar da kai, ya kankan da kai, ya kwantar da kai ga Allah, to sai Allah ta'ala ya wato ɗaukaka shi. Man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Wanda ya kankan da kai ga Allah, to Allah ta'ala shi ko abin da zai masa sai ya ɗaukaka shi, sai ya kimanta shi, sai ya darajta shi. Saboda haka Annabi alaihi salatu wasalam ya nuna mana wannan hali mai kyau, yake cewa wa haza gayatu tawadu'i war rahmati wal ihsani fi mu'amalati zawja. Wannan shine wato kaiwa matuƙa wajen ƙanƙan da kai da nuna tausayi da kuma wato kyautatawa a cikin mu'amala ta wato ainihin wato mutum ya yi mu'amala da iyalansa. Wannan shine kaiwa matuƙa wajen kyautata mu'amala wato ainihin da iyali. Saboda wannan hadisi ya koya mana abubuwa guda huɗu. Abu na farko shine alaƙa tsakanin miji da mata alaƙa ce ta sadaukarwa, miji ya sadaukarwa matarsa, mace ta sadaukarwa mijinta. Sannan na biyu, wato miji ya zama yana kishin matarsa, ko a ce yaron gida ko ɗan gida ko wani waye, a'a, Annabi alaihi salatu da kansa ya zo ya ba matarsa gudunmawa da za ta hau kan wani abin hawa. Sannan na uku, yana nuna mana komai darajarka ta sarauta, komai darajarka ta ilimi, komai darajarka ta mulki, komai darajarka ta kuɗi, ya kamata ka nuna matarka cewa kai fa miji ne a gurinta. Ka yi mu'amala da ita irin mu'amalar miji da mata, ba irin mu'amalar mai kuɗi da talaka ba, ko mai mulki da wanda ake mulka ba, ko kuma mai sarauta da fafade ba. Matarka ba fafadiyarka ba ce, matarka ita ma sarauniya ce a cikin gidanka. Matarka ba ɗalibarka ce kawai ba, matarka ba za ka nuna mata malanta a cikin gida ba, sai dai ka nuna mata aiki da malanta. Ka yi mata aiki da malanta, ma'ana ka nuna mata hali Da ɗabi'u irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ta san cewa auren malami da ta yi wani daraja ta ƙara, wani kima ta ƙara, wani matsayi ta ƙara, wani ɗaukaka ta ƙara, ta samu mai santa, mai tausayinta, mai ƙaunarta, mai kyautata mata, mai kuma ƙanƙan da kai wajen yin mu'amala da ita. Saboda wannan shine abin da wato aka rasa. Sannan kuma abu na huɗu, yana nuna mana kyakkyawan mu'amala da aiki da wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Sannan abu na biyu, wa kana sallallahu alaihi wasallam ya hattamu bi zafati wa ra'ihati tayyiba. Annabi alaihi salatu wassalam mutum ne mai tsafta, kuma da ma tsaftatacce ne, wankakke ne, tas as fes yake alaihi salatu wassalam, babu wani kazanta tare da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Amma duk da haka annabi alaihi salatu ya koya mana yadda za mu yi tsafta ta jiki da tsafta ta tufafi da tsafta ta guri. Kuma da Allah ta'ala ya ce mana inna Allah yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahhirin, annabi alaihi salatu wassalam ya ce at-taharatu shatarul iman. Wato in ka raba imani biyu, to rabi yana cikin tahara. Taharatul qalb, taharatul qalbi, ya tsarkake zuciyarsa, ya cire nan munafunci, ya cire kafirci, ya cire shirka, ya cire nunkufurci da hasada da keta da mugunta da sharri da ganin fifiko akan wani, da girman kai da jiji da kai da nuna isa da fankama da takama da hura hanci. Duk ka cire waɗannan, ka sa tauhidi, ka sa sunna, ka sa alkhairi, ka sa tausayi, ka sa rahama, ka sa jin kai, ka sa tawazu, ka sa dogaro ga Allah, duk ka sa ɗabi'u masu kyau. To zuciyarka ta wanku kenan, ta tsarkaka. Ba ana nufin ka sa omo da sabulu ka wanke zuciyarka ba, aka cire waɗannan munanan halaye. Sai kuma ɗaharatul a'adha. A'adha su ne bakinka, ka tabbata abin da kake faɗa da shi mai kyau ne, hancinka abin da kake shaƙa da shi mai kyau ne, idanka abin da kake kalla da shi mai kyau ne, kunnanka abin da kake saurara da shi mai kyau ne, hannunka abin da kake taɓa da shi mai kyau ne, ƙafarka inda kake zuwa da ita mai kyau ne, abin da kake ci a cikinka mai kyau ne kuma halal ne. Su ne ɗaharatul a'adha, ma'ana ka tsarkake gabanka. Sai kuma ɗaharatul badan, tsarkake jikinka daga ƙazanta. Akwai ɗahara hissiya, akwai ma'anawiya. Mutum ya yanke farce, ya datsa gashin baki, ya kaciya, ya aske gashin hammata, ya kaza ya kaza, tsaftace jikinsa. Sannan kuma ya nisanta jikin nasa daga duk abubuwan da zai sa ya zama najasa. Innamal mushrikuna najasun, saboda shirkar su ne. Sannan kuma taharatu thiyab, wa siyabaka fatahhir, ka tsarkake tufafinka, kakka ba kanka cikin kazanta ko datti ko annakiya. Sannan kuma ka tsarkake wato ainihin gurinka, gidanka, ƙofar gidanka, cikin gidanka, cikin ɗakinka, inda kake kwana, inda kake ibada, inda kake mu'amala, ban ɗakinka a gan shi kai, tsakar gidanka, soranka, kicin ɗinka, ka tsaftace, ka zama mai tsafta guda biyar ɗin nan. Ka tsaftace zuciyarka, ka tsarkake gabanka, ka tsarkake jikinka, ka tsarkake tufafinka, ka tsarkake muhallinka. Wannan shine shatarul iman. To kun ga ashe wato wannan koyi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana aikace. To daga ciki akwai lokuta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi yin aswaki, wanda an ruwaito gurare guda biyar. Na farko, lokacin da zai shiga gida yana yin aswaki, lokacin da zai kwanta yana aswaki, lokacin da ya tashi yana aswaki, lokacin da zai karatun Alkur'ani yana aswaki, lokacin da zai alwala yana aswaki, lokacin da zai tada sallah yana yin aswaki. Saboda ko da yaushe bakinsa tas fes yake, dama tsaftataccen baki yake da shi, to kuma gashi yana ƙara masa ta hanyar wannan. Saboda haka mu da muke da ƙazanta sai mu yi ƙoƙari mu ga mun tsaftace bakinmu ta hanyar yin brush da makilin da kuma yin amfani da icen asuwaki domin a ƙara tsaftace baki, da kuma ziyartar asibitin da ke kula da wato dentist duk bayan wata 6 domin a baka shawara akan yadda zaka kula da haƙoranka. Wannan shine abu na biyu daga cikin waɗannan abubuwa, domin Shuraih bin Hani an tambaye shi, ce sa'altu Aisha ta, na tambaye na Aisha, qultu bi ayi shay'in kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, ko bi ayi shay'in kana yabda'u an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama idza dakhala baitahu. Wai idan manzon Allah alaihi salatu wasallam ya shigo gida, me yake farawa? Ruwaya Muslim ya lamba ta 253. Wannan ya tambayi na Aisha, Allah ya kara mata yarda, shi Shuraih bin Hani, sai ta ce masa bisiwak. Idan Annabi alaihi salatu wasallam ya shigo gida, abin da yake fara amfani da shi shine yakan fara da aswaki. Saboda a waje an yi maganganu, baki ya kunso abubuwa, ya kwaso kura, ya cici abubuwa daban-daban, ya makalkale a jikin haƙori. Da kai ƙoƙarin goge baki wani babban al'amari ne. Sannan kuma waɗannan sunnoni na yin aswaki, yake cewa aswaku matsaharatun lil fami mardatun lirabbi. Shi aswaki yana jawo mutum abubuwa guda guda biyu.
Mataharatul lilfami wa mardatul lirabbi. Aswaki yana tsaftace baki kuma yana jawo mutum samun yarda Allah, saboda kullum yana cikin inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu mutatahhirina. To mutum ya riga ya tsaftace wato ainihin bakinsa. Haka nan a wata ruwaya tana na Aisha ke cewa wa kana annan nabi sallallahu alaihi wasallam la yarqudu min laylin wala naharin fayastayqizu illa tasawwaka qabla an yatawadda alaihi salatu wassalam. Nana Aisha take cewa Annabi alaihi salatu wasallam ya kasance baya kwanciya da daddare ko da rana ya kailula, idan ya farka sai yayi aswaki. Ma'ana bayan ya farka abin da yake fara shi shine wato yayi aswaki. Shine Ibn Qayyim wato bayan wannan hadisi, wanda hadisin nan Abu Dawud ya rawaito shi, yana a cikin Sahihul Jami mai lamba ta 4853. To shine Ibn Qayyim yake sharhi akan wannan hadisi, yake cewa wa kana sallallahu alaihi wasallam yuhibbu siwaka. Annabi alaihi salatu wasallam ya kasance yana son yin aswaki. Wa kana yastaku muftiran, ko baya azumi yana aswaki. Wa sa'iman, haka in yana azumi ma yana yin aswaki. Wa yastaku inda intibahi minan nawm, in ya farka daga bacci abin da yake farawa shine yayi aswaki. Wa indal wudu'i, haka in ya zo yin alwala abin da yake aswaki. Wa inda salati, in zai sallah ya aswaki. Wa inda dukhulil manzili, in zai shiga gida yayi aswaki. Wa kana yastaku bi udil arak, yakan yi amfani ne da icen arak. So wannan ya nuna mana kenan aswaki wato wata ibada ce mai girma, tsaftace baki ne, tsarkake baki ne, wanke baki ne, kula da dattin haƙori ne, mardatun lirrab, matsaharatun lifam. Fa'idarsa guda biyu ce manya, tsaftace baki da kuma samun yarda Allah subhanahu wataala. Wannan a cikin Zadul Ma'ad, wato juz'i na 1 shafi na 167, Ibn Qayyim yana faɗa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da aswaki, shine lissafo mana waɗannan wato ainihin gurare, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son yin aswaki. A cikin Subul Salam as-San'ani yana cewa akwai hadisai sama da 100 tsakanin ingantattu da da'ifai waɗanda suka zo suna magana akan falalar yin aswaki da tsaftace baki. Za ka iya yi da brush da makilin, za kuma ka iya yi da ainihin wato itace wanda muke amfani da shi a nan, da kuma irin wanda ake zuwa da shi daga Saudiya. Ba sharaɗi ne sai an yi amfani da wannan itacen ba. Kun dai duk abin da tsaftace bakinka, ka kurkure bakinka ka tsaftace shi, wannan abu ne mai kyau. To shine ya bada lokutan da Annabi sallallahu alaihi wasallam aswaki, yace yana yin aswaki idan baya azumi, in yana azumi ma yana yin aswaki, in ya farka daga bacci yana yin aswaki, in zai yi alwala yana aswaki, in zai yi sallah yana aswaki, in zai shiga gida yana yin aswaki, kuma yana yin aswaki ne da icen arak. Wannan al'amari ne mai mahimmanci game da mata. Akwai mata da yawa da suke kawo mazan su cewa ba su da tsafta, ba sa kwalliya, ba sa tsafta, ba sa tsaftace bakinsu. Wanda take babban matsalar ta ita mace ce da take son rayuwa, take son a dinga yin abubuwa masu tayar da ƙauna da soyayya irin na zamani. Tana son runguma da kiss, shi ko mijinta ba tsaftace bakinsa. To da an buɗe baki za a yi kiss, sai ka ga wani wari da wani samami, kamar an buɗe shadda, kamar an buɗe masai. Za ka ga wato wani irin wari yana tasowa. Ta ce ita babban matsalarta da mijinta ga kirki, amma kuma mugun ƙazami ne lamba ɗaya a cikin ƙazantar, hatta kai ma bakinsa yana fidda wani samami sai ka ce an buɗe shadda, saboda baya aswaki. Daga kuma wani al'amari ne muhimmanci, tsaftace baki da tsaftace haƙora da kuma kula ainihin wato da su. Abu na uku, fakana sula ya harusu ala alla tazhara minhu illa rihu tayyib. Annabi alaihi salatu wasalam ya kasance yana marmari kada a ji wani abu ya tashi daga jikinsa idan ba mai kamshi ba ne. To dama shi kanshi yake yi alaihi salatu wasalam. Shi yasa ma a cikin wata sahabbai idan Annabi ya yi gumi take ɗiban gumin ta zuba a kwalba, in an kawo musu turare suka haɗa da wannan wato gumin na Annabi alaihi salatu wasalam, idan an sa turaren a jikin riga sai dai rigar ta mutu, wato shi wannan turaren bai daina yin kanshi ba. Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda take cewa Annabi ya shtaddu alaihi an yujada min hurriyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wato masa tsanani a ce wai za a ji wani wato wari ko wani abu ya fito daga gare shi wanda babu shi kwata-kwata. Alaihi salatu wasalam kullum a cikin tsafta yake, a cikin tsarki yake, a cikin kamshi yake, ya kamsasa, ya tsarkaka alaihi salatu wasalamu. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 6972 da Muslim mai lamba ta 1474. Haka nan kuma daga cikin halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa kana min akhlaqi at-tatayyub. Daga cikin halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai yin turare, saka turare, fesa turare, wato kunna turare yana cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yuhibbuhu Wa yaksuru minhu, yana son sa kuma yana yawan son wato wannan. Yana cewa hubbiba ilayya min ad-dunya an-nisa'u wat-tib wa ju'ilat qurratu aini fi salah. Allahu akbar. Yace an sa min ƙauna a wannan duniya, ba wani abu da annabi ke so a duniya, ya ce sai mata na. Yana son matansa, kuma soyayya ga matanka ibada ce, kuma fidira ce, fidira ce. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, nake cewa kuma tazawwajul wadudal waluda, wannan so ya rizqitu hubbaha, mun yi wannan bayanin a baya. Waɗibu turare, shi yasa ga ƙasashen da suka ci gaba, ƙasashe masu daraja masu kima, abin da ya fi komai tsada a ƙasashen su daga ciki akwai turarurruka. In ka je Faransa za ga ƙasa ce da ta shahara da yin turare. In ka je Indiya, ƙasa ce shahara da yin turare. In ka je ƙasashen Laraba, ƙasashe da suka shahara da yin turare. Kuma turare ɗin yana cikin abubuwa masu tsada da za ka ga manyan kantina an buɗe su, an yi gini mai hawa 10, ba abin da ake tijara a gurin sai turare kawai. Da ka doshi gurin za ka ji ƙanshi, za ga turare ɗan ƙanƙani a cikin ƴar ƙaramar kwalba, in an gaya maka kuɗinsa, cikin manyan kyaututtukan da ake wa mutum a burge shi, a ƙayatar da shi, ya ji daɗi a ransa, daga ciki akwai a bashi turare. Saboda haka duk wani abu ma da zai zama wato shi abin akan kansa yana da wani gafi, ko abin nan akan kansa yana da kamar albasa, muna cewa warin albasa, ba ma cewa ƙanshin albasa, a ce warin tafarnuwa, a ce warin albasa, to saboda haka warin gawasa. Waɗannan abubuwa saboda suna da wannan sinadari da ake jin a hanci ba daɗi, shi yasa annabi baya mu'amala da su. Annabi sallallahu alaihi baya mu'amala da lawashi, baya mu'amala da albasa, baya mu'amala da tafarnuwa. Duk da asalin su halal ne ka ci su, amma saboda wannan tashin da suke yi ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya son su. Har ma ya zo ainihin wato hadisi cewa wanda ya yi amfani da tafarnuwa ko ya amfani da albasa ko lawashi kada ya kusanto masallacinmu, domin mala'iku ma sukan cutu da jin warin tafarnuwa da albasa da ainihin wato lawashi. To balle ko mutum yana ɗan ƙabusu ne, yana busa sigari, yana fidda hayaƙi, sai ka ce salansar road master. To wannan kaga shi min ashaddu ma daga wancan ɗin, domin wancan ya ma fi tsananin cutarwa, sigari ma ta fi tsananin cutarwa fiye ma da albasa da tafarnuwa da lawashi, wanda asalinsu ainihin wato halal ne. To annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana nisanta duk wani abu da akan kansa yana cutarwa ko kuma yana zuwa da abin da bai dace ba. Abu na huɗu, wa kana yatajammalu li nisa'ihi wa yurajjilu sha'rahu wa yahtamu bihi. Daga cikin nazafa da kulawa da haƙƙin iyali bayan waɗancan abubuwa da muka faɗa, abu na huɗu da annabi alaihi salatu wasalam yana yin kwalliya, yana taje kansa kuma yana kulawa da taje kai, baya barin kan kansa a dukunkune ko a cakuɗe ko da ƙazanta ko a ɗaɗɗaure ko a mummurɗe, baya barin gashinsa haka. Ya ce mai gashi ya girmama gashi. Har kuma yana cewa man kana lahu sha'arun falyukrimhu, wanda Allah ya bashi gashi to ya girmama gashi. Wato kenan amfani ko gashi ba laifi ba ne mutum ya tara gashi a kansa, amma da sharaɗi kada ka yi masa sheƙa ta tsuntsu, ka aske gaba ka bar baya, ka karkatar da shi ake kira ƙazu'u, a yanke nan a aske can, a karkatar da can, a kurkutar da can, wannan shine shari'a ba ta yadda ba. Amma ka tara suma mai yawa, kana tsaftace ta, kana wanke ta, kana kula da ita, wannan babu laifi wato ainihin wato a musulunci dan ka tara suma in kana kula da ita. Amma aka ga ka aske wani ɓangare ka ba wani ɓangare, to sai ko a aske gaba ɗaya ko a batta gaba ɗaya. Shi yasa za ku ga daga cikin aikin da muke yi ranar sallah, muka ga matasa sun yi irin wannan sheƙa tsuntsayen, to dole ne mu zo mu gyara. Amma in su maka ka tara mai yawa, ka samu hula ka sha, ka taje ta, ka gyara ta, ka ɗauki hula ka ɗora a sama, mun ganka sai mu ce salamu alaikum, babu ruwanmu da kai wannan, mun san abin da kai bai saba ma shari'a ba, bai saba koyawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba. Amma muka ga ta yi dukun dukun, ta yi butu butu, sai mu ce je ka wanke ta. Ko mun ga kai mata tudu da kwari, mu ce to a zo a daidaita ta da almakashi ko aske ta gaba ɗaya. So da haka wanda yake da gashi ya kyautata gashin, ya tsarkake shi ta hanyar wankewa da sa masa mai da kuma wato taje shi, kada ya bar shi. Falyuzayyinhu Wal yunazzifhu, ya tsarkake shi, ya tsaftace shi, bil ghasl wat tadhin, ya wanke shi kuma ya sa masa mai, wat tarjil, kuma ya dinga tsefe shi, wala yatrukuhu, kada ya bar shi mutafarriqa, ya warwatse haka bakin gani. Wa inda da zafata wa husnal manzari mahbubu, domin tsafta da ake cewa annazafatu min al iman, to wannan ba hadisi ba ne, amma magana ce mai kyau cewa yana cikin imaninka ka zama mai tsafta. Da haka miji ya zamo cewa ya yi tsafta wa matarsa, ya yi mata kwalliya. Mun ji tsafta, mun ji kwalliya cikin abubuwan da wannan yake koyarwa. Abdullahi dan Abbas ya ce, inni la uhibbu an atazayyana lil mar'ati kama uhibbu an tatazayyana lil mar'atu. Abdullahi dan Abbas ya ce, ina son na yi wa matata ƙawa, na yi mata kwalliya kamar yadda ni ma nake so in ga ta mun kwalliya. Li'anna Allah yaqulu wa lahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Ce saboda Allah ya ce wa lahunna mithlu allazi alaihinna, lahunna alaihinna, lahunna nasu, alaihinna na wani akansu, lahunna alaihinna, ma'ana wa lahunna mithlu allazi alaihinna, irin kwatankwacin abin da ke kansu na haƙoƙi. To in an juya su ma suna da irin wannan kwatankwacin haƙoƙi. Idan mutum ka zo ka ce yi min bayanin haƙƙin miji akan mata da haƙƙin mata akan miji, in ya jero maka namijin akan mata, sai ya gama lissafa, ka ce to juya su kan matar, shi ma yana da irin waɗannan akan, ita ma tana da irinsa akan sa. Lahunna mithlu allazi alaihinna, sai Allah ya ce bil ma'ruf, amma fa a kula da shari'a. Sai ya ce walil rijali alaihinna darajatu, maza suna da wani daraja ta musamman a kansu, saboda su ne iyayen da suke haifansu, su suke riƙe su, su suke kula da su, in sun haife su kuma an ɗora musu nauyi su ba su haƙƙinsu na iyaye mata. Sai kuma ɓangare na biyar shine wa kana yurajjilu sha'rahu wa yumashitu. Annabi alaihi salatu wasallam ya kasance yana tsefe gashin kansa, yana kuma wato taje shi. Daga Sahal dan Sa'ad al-Ansari yake cewa wani mutum ya tsinkayi ɗakin manzon Allah alaihi salatu wasalam, yana a hannunsa akwai kibiya ta tsifa, yana tsefe kansa. Wato wannan wato ya tsaya iya nan saboda hadisin Bukhari ne mai lamba ta 5924 da kuma Muslim mai lamba ta 1152 da shida, wanda ke tabbatar mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana amfani da wato matsefi ko mataji ya taje kansa alaihi salatu wasalam. Wani lokacin ma saboda soyayya da irin sanin zaman gida, yakan bar matarsa ta tsefe masa kan. Nana Aisha ta ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza atakafa yudini alayya ra'sahu fa urajjiluhu. Annabi alaihi salatu wasallam ya kasance idan ya shiga itikafi yakan matso min da kansa, ni kuma na zo da mataji in taje masa kansa. Ashe in soyayya ta kafu, fahimtar juna ta zo tsakanin miji da mata, wato mata kai take tsefe maka kai. Wannan hadisi mai lamba ta 2029 a ruwayan Bukhari da kuma 297 a ruwayan Muslim, wanda ke tabbatar da wato cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tsefe gashi da kansa, kuma wata rana matarsa tana tsefe masa, kamar yadda waɗannan hadisai suka tabbatar. Wani lokacin ma matarsa takan wanke masa kansa alaihi salatu wassalam. Na shi cikin cewa kuntu aghsilu ra'asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa ana ha'id. Wannan hadisi shi ma Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 301, Muslim mai lamba ta 292, wanda ke tabbatar mana da cewa Annabi alaihi salatu wassalam wasu lokuta matarsa takan wanke masa kansa. Kun ga ashe abin zai iya kaiwa ga har mata ka taimaka ainihin wato ta wanke ma kanka ko taimaka wanka. Wannan wani abu ne shi ma da in soyayya ta yi zurfi ake yin sa, don kyamar juna ta riga ta kau. Kiyaye al'amarin tsafta da kiyaye al'amarin iyali wani al'amari mai muhimmanci a cikin rayuwa ta iyali da kuma rayuwa ta cikin gida. Waɗannan abubuwa da ake ganin su 'yan ƙanana ƙanana ake watsi da su kawai a koma, to su suke riƙe soyayya ta shekara 40 bata jijjiga ba. Ai mun san aka shuka bishiya ba haka ake barinta kawai ba dan ta kama. To ita soyayya da ƙauna kamar bishiya ce, an wato kafa ta ta kama, amma an ba a mata abubuwa guda huɗu to za ta mutu. Na farko, tana buƙatar iska, da haka dole shuka a buƙata inda yake ventilation. Na biyu, tana buƙatar ruwa. Na uku, tana buƙatar a dinga nome mata ciyawar da za ta fito a kusa da ita. Na huɗu, tana buƙatar a dinga sa mata taki. To me takin soyayya? Menene ventilation na soyayya?
Menene ainihin iska ta soyayya, menene kuma haske na soyayya, sannan ko menene ruwa na soyayya. Waɗannan abubuwan guda biyar idan ba a fahimce su ba, to za a zo a ce da tana son sa amma ta gaura masa mari, yana fasanta amma ya sake ta, yana son sa fa, tana fasansa amma ta caka masa wuka. To sai kaga cewa to mu dai ja waɗannan abubuwa saboda soyayya ce aka yi ta ba a tsaya an rene ta, an kula da ita, an ƙarfafa ta, an faɗaɗa ta, an wato abin nan ɗinta ba, har kuma ta je ta mutu. To shikenan, sai kuma dama ita kaɗai aka sani, wanda dama mun ce abin da ake buƙata ga mai aure abu 10 ne, soyayya ita ce ta 10. Ba ita ake fara duba ba, sai an duba abubuwa guda tara, sai kuma a duba soyayya, shine cikon na 10. Ɗaya daga cikin waɗannan idan ba a same shi ba, to an yi kuskure wajen zaɓen abokin miji, ko namiji ne ko mace ce. Wanda muna faɗa wa masu neman aure da masu neman shawara da masu zuwa mu yi musu bita akan mu'amala aure wanda muke na guiding and counseling da kuma wato a tadribul muqbilina ala zawaj. Abu na biyar, wa kana sahalan layyinan hayyinan fi ta'amuli ma'a zawjati. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance mai sauƙin hali ne, mai taushin hali ne wajen mu'amala da iyalinsa. Jabir dan Abdullahi ya gaya mana wannan lokacin hajjin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa Nana Aisha ta ce, ya Rasulullah, inni ajidu fi nafsi anni law atub bil baiti hatta hajjajtu. Qala Jabir, wa kana rajulan sahalan idza hawiya shay tabaha alai. Nana Aisha Allah ya kara mata yarda take cewa, ya Rasulullah, ni ina ji a raina ban yi dawafi da ɗakin Allah ba har sai da na yi haji. Ma'ana tun da lokacin da ta shigo tana al'ada, kuma an ce ba za a yi ɗawafi ba sai an gama an yi tsarki sana ja ya ɗawafi daga baya. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya shi yasa shi Jabir yake cewa Nana Aisha, wato Annabi mutum ne mai sauƙin hali, idan tana son abu dai in dai ba abu ne da ya kauce wa shari'a ba, to Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ba ta dama ta yi wannan abu, wanda kuma shine abin da ya kamata mutum ya zama. Abin da zai hana iyalinsa shine abin da ya saba shari'a. In kaga za a yi shirka a gidanka ko za a yi wata gagarumar bid'a, to wannan kuma aikinka ne na mai gida ka taka birki, ka tsaftace gidanka daga shirka da bid'a da saɓon Allah da laifuffuka da barna. In ko ka bari barna tana yaɗuwa tana kafuwa a cikin gidanka, to fa ka jawo kanka ko ka tafka wa kanka wata mummuna asara wanda za ta iya lalata gidan gabaki ɗaya. Allah ta'ala ya bi annabi ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, kana kan wato al'adu, kana kan ɗabi'u da halaye masu girma waɗanda aka san Annabi sallallahu alaihi wasallam da su na gaskiya da amana da tausayi da rahama da jarumta da soyayya da ƙauna da rahama da girmama jama'a da riƙewa da riƙe amana da halasci da cika alƙawari. Duk wata ɗabi'a da mutum ɗaya in yana da ita zai iya shahara da ita har a yabe shi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fice da waɗannan ɗabi'u da waɗannan halaye, a an shan shi da su, sun zame masa jiki. To sannan abu na shida ko na bakwai, wa kana yaqulu ahlahu ala nazari ila al mubah. Abu in ba haramun ba ne, wasu ɗauka in an ce wannan gidan na malamin sunna ne ko na Ahlus sunna ne, to ka shiga ka ji tsit kamar an yi mutuwa, ka shiga ka ji shiru, ka ji kurum. Eh, to gidan wai sunna kenan. Sun aka an ce gidan sunna ne kawai sai dai a ta karanta Bukhari da Muslim da Nasa'i da Abu Dawud da Bulugu Maram da Kitabu Tauhid, ba wasa, ba murmushi, ba sakin fuska, ba fara'a, ba dariya. Amma wani ce la a gidan malam din, to bari ka ji gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ranar sallah ta zo ko ranar biki ya zo, yadda yake ba da dama a yi biki daidai da shari'a, ba za a yi abin da ya saba shari'a ba a wajen biki, amma yakan ba su dama su yi abin da babu sabo a ciki, kuma akwai faranta rai, akwai daɗaɗa rai, akwai kuma kyautatawa amarya da angwaye da sauransu. Ba irin wanda za mu ga ango da amarya sun zo gaban iyayensu, ko su suna tiƙar rawa a gaban iyayen, ko kuma iyayen suna tiƙar rawa a gaban iyayen, wanda kowane akwai rashin mutunci a ciki. Duka biyan rashin mutunci ne. Ango da amarya su tiƙi rawa a gaban babansa da babanta da babarsa da babarta, suna zaune suna kallon ɗansu da ‘yarsu, suna rungumar juna, suna yi wa juna kiss, suna rawa, suna girgiza kwankwaso. Uwa na gani ta ‘yar, uwa na gani ta ɗan, uba na gani na ‘yar, uba na gani na ɗan. To ina mutunci kuma ya rage? Ko kuma a juya, yaro yana tsaye da shi da amaryarsa, babarta tana tiƙar rawa, babarsa tana tiƙar rawa, Babansa yana tiƙar rawa, babanta yana tiƙar rawa, ‘ya'ya suna ganin ubansu a wajen biki yana tiƙar rawa. Wani mahalliki ake uban yana tiƙar rawa, yana girgiza kwankwaso, shi fa uban. Wani ma shi zai yanko wani abu yana sawa a bakin amaryar da angon. Wa duk wannan ya za kai mutunci, kai daraja, kai kima a wajen wannan yaron ko a wajen wannan yarinyar? Ya za a yi wannan aure albarka, wanda sirikai da kunya ma da ke tsakanin siriki da sirika, sai ka daɗe baka haɗa ido da sirikarka ba, sai ka daɗe ba ku yi magana da sirikarka ba, sai ki daɗe baki magana da sirikinki ba, saboda kina jin kunya sai yana jin kunyarki. Amma in sai ka ga hajjayayya ake, har musu ake, har ashariya ake tsakanin siriki da sirika ko sirika da siriki. Wa iyazu billahi. Duk waɗannan abubuwan da aka sake na waɗannan al'adu da aka ƙi kiyayewa yana cin abin da ya haifar da wannan abubuwa da muke gani. Ana ta yin aure, amma aure ba shi da quality, ba shi da ƙarko, ba shi da aminci, baya tsawon rai, baya numfasawa, ba a daɗewa sai ka ga rigingimu sun taso sun cika wannan aure. Wannan hadisi da za mu karanto hadisi ne wanda asalinsa yana cikin ruwayan Bukhari mai lamba ta 455 da Muslim mai lamba ta 892, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune sai ya jiyo ana ɗaga murya, daga ciki akwai muryar yara. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi, sai ga ashe mutanen Habasha ne, wato mutanen mu na nan Ethiopia, nan yankin Afirka, ko wajen nan Eritrea, nan Ethiopia, Eritrea, wannan yankin da ana ciki, suna yin wasa da irin kariya haka na takubansu da makamansu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ta'alai Aisha fanzuri, ya Aisha, ta'alai fanzuri, ya Aisha, zo ki kalla." Allahu akbar. Tace: "Faji'tu fa wada'atu lahayya ala mankibi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Tace da na zo sai na dora dumbarin baki na nan akan kafadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana manzon Allah ya mata kwaba ya kare ta, ta dora nan kan abin ɗinta akan kafadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tace: "Faj'altu anzuru ilaihim," na dinga kallon su, ma bainal mankibi ila ra'si, tsana tsakanin wannan guri. Sai ce mu: "Amma shabi'iti, amma ya bai ishe ki haka ba, baki ishe ki haka ba?" Faj'altu aqulu la. Tace a'a. Tace na haka ne domin in san ko in bayyana ko in ga matsayina a gurinsa, li anzura manzilati indahu alaihi salatu wassalam. Shi ne malamai da suka tayi sharhi a cikin Umdatul Qari, juzu'i na 7, shafi na 77, yake cewa: wa fi husnu khuluqihi alkarim, a cikin wannan akwai kyawun al'ada da kyawun ɗabi'a da kyawun hali na manzon Allah alaihi salatu wassalam, wa jamilu mu'asharatihi li ahli, da kuma kyakkyawan zamantakewa da iyalansa alaihi salatu wassalam. Shi kuma Ibn Battal, shi ma yana da sharhi na Bukhari, a juzu'i na 2 shafi 548 yake cewa fihi, a wannan hadisi na cewa wato mutanen Habasha sun zo suna yin wasa a masallaci na ranar sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Nana Aisha dama ta zo ta kalla, yake cewa ma kana alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam khuluqil hasan, ya nuna irin kyawawan ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yakan ba iyalansa dama su sakata su wala akan abin da bai saba shari'a ba. Wa ma yanbaghi lil mar'i an yamtathilahu ma ahlihi, wannan kuma yana ga abin da ya kamata a ce mutum ya kwatanta daga yadda ya kamata ya mu'amala da iyalinsa. Min itharihi masarihim, ya so da fifita abin da zai faranta musu rai, fi ma la haraja alayhi fi, a cikin abin da babu kunci, babu takura a cikinsa. Shi ma a cikin wannan sharhi nasa na Sharhul Bukhari na Ibnu Battal, juz'i na 2 shafi 548 yake wannan bayani. Haka nan ma a wata ruwaya ta Muslim yake ta ce: fa aj'altu anzuru ila la'ibihim, sai na dinga kallon wasansu, hatta kuntu ana lati ansarifu an nazar ilai. Tace har sai da kaina ni ce na gaji da kallon, nace ya isa haka. Wannan ruwaya Imam Muslim ya ruwaito ta, kuma mai ruwaya ta 800 ko hadisi mai lamba 892 shi ke bayyana wannan. A wata ruwaya: qultu ya Rasulullah la ta'ajal, kakkai gaggawa, dan jira. Fa qama li, ya tsaya mun, wato ya kare ni. Sun maƙala: hasbuki, hasbuki, ya isa haka. Fa qultu la ta'ajal. Qala wa ma bi hubbun nazar ilayhi. Tace ni ba ma kallon su ya dame ni ba, walakin ahabbtu an yabluga nisa maqamahu li, Ina son labari ije ma mata su ga matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da matsayina a gurinsa, wa makani minhu. Ina son wannan labarin ya bazu a duniya, mata su gani, su ji labari da na cikin gida da na waje, su ga yadda manzo Allah yake kulawa da matansa, yake kare haƙƙinsu, yake martaba su, yake kimanta su. So dan baka yi ba yanzu wannan, dan an samu musulmi bai da wannan halin, ya zama mai kaushin hali, mai duka, mai zagi, mai cin mutunci, mai kora, mara baya bata abinci, baya bata sutura, baya tausaya mata, baya tausasa mata, baya mutunta ta, baya faranta mata, sai a ɗora wa musulunci kara makalla. Wannan musulmin ƙwaya ɗaya da yau matarsa wannan cin mutuncin, ko waccan macen ƙwaya ɗaya ta ci mutuncin mijinta, ita ta yi laifi, amma ba wai addinin ba ne izo da a yi haka ba. Saboda haka yana daga cikin zalunci ka zalunci addini saboda tasarrufi ko mu'amalar mutum ɗaya da kai mu'amala da shi baka ji daɗi ba, dan musulmi ne shi, sai ka ce wai duk musulmi haka suke. Ko kuma kai wani mu'amala da wani ɗan sanda ƙwaya ɗaya maka ba daidai ba, sai ka ce duk 'yan sanda haka suke. Ko kai mu'amala da wani soja ƙwaya ɗaya ko wani ɗan hizba ƙwaya ɗaya maka ba daidai ba, ka ce duk 'yan hizba haka suke. To ba zaluncin da ya fi wannan. Ba yadda za a yi duk jama'a mutum ɗaya wakilce su. Mutum ɗaya tak a ce shi yake wakiltar musulmi, dan ya maka ba daidai ba ka ce musulmi ne, ko soja ne, ko ɗan sanda, ko alƙali, ko lauya, ko musulmi, ko wata ƙabila, shi kaɗai ba zai iya wakiltar ƙabilan dan ya yi abu a musu hukunci. Ya da ce ɗaya daga cikinsu bai kyauta ba, amma ba za a ce dukkaninsu ba su kyauta ba saboda wannan abu da ya faru. Haka nan kuma a cikin wato sharhi Bukhari na Ibn Battal yana ƙara sharhi akan da yake cewa fi tafsir anna tafsira husnul ma'ashara huwa al muwafaq. Yace a cikin wannan hadisi kuma ya koya mana cewa abin da ake kira da fassarar husnul mu'amala ko husnul mu'ashara to shine wato al muwafaqa, abin da dan uwanka yake so kai ma ka so masa, mutuƙar ba sako ba ne. Wal musa'ada alal idara ghairil muharrama, da kuma wato taimako akan irada, abin da mutum yake nufin zai aikata wanda ba haramun ba. Wasabaru ala akhlaqin nisa fi ghairil Muharram min al, da kuma haƙuri a bisa ɗabi'o'in mata cikin abubuwan da ba haramun ba ne na wasanni. Ma'ana wasan da ba haramun ba sai ka ɗaga ƙafa. In kana sabiru karihan lima yuhibbuhu ahlahu, ko da a ce kai baka son wannan abun, ba haka kake so ba, to in dai ba haramun ba ne, to ya kamata kai ka ɗaga musu ƙafa, ka ba su dama su aikata wannan abin da ba haramun ba ne, ba kuma laifi ba ne, sannan ko bai saba shari'a ba ta ɓangaren abin da shari'a ta koyar. Kun ga da irin waɗannan halaye ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya fifiko. Shi yasa nace muku in ana son a gyara cikin gida, a gyara mu'amalar gida, a gyara zamantakewar gida, to sai an koma yadda manzon Allah alaihi salatu wasalam ya koyar da wannan. Sannan na goma, walam yakun yumani'u min sama zawjatihi al-gina al-mubah fil eid. Annabi alaihi salatu wassalam bayan wancan da ake yi na koyon kariya, bai kasance yana ƙi daga matarsa ta saurari waƙa ta halal wacce ake yin ta a ranar idi ba. Saboda me? Nana Aisha ta ce dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam indi jariyatani tuganniyani bigina'i Bu'ath. Annabi alaihi salatu wassalam ya shigo gurina a lokacin akwai wasu 'yan mata guda biyu bayi suna yin waƙa irin waƙar da aka yi a lokacin da aka yaƙin Bu'ath. Wani yaƙi ne da wani abu ya faru na yaƙi tsakanin ƙabilan Ausu da Khazraj. To kowa ya yi waƙoƙi na ziga kai da alfahari da jin isa da jin ɓangaren sa yafi. To waɗannan waƙoƙi sun shahara, in an tashi biki ake amfani da su. Fa ja'a alal firash, sai ya kashin gida akan shimfiɗa. Wa hawwala wajahu, ya juyar da fuskarsa. Wa dakhala Abubakar fantaharani, Abubakar ya shigo ya muntsawa kai. Wa qala mizmaru shaytan inda, wai ya aka samu garaye shedan a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Wato Abubakar ya zo ya kauda munkari, ya fitar da wannan yan mata da suke waƙa ranar sallah. Fa qabala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ahuma, annabi ya ce ƙyale su, ya ce ƙyale su. Cewan a ƙyale su ranar sallah su yi bikin su na sallah wanda babu sabo Allah. Yasa kuka ga ranar sallah ba ma hana biki, sai dai mu hana barna. Mu ce ba mu yadda a cakuɗa maza da mata ba, ba mu yadda a yi waƙoƙin baɗala ba, ba mu yadda a yi shiga ta rashin mutunci ba, ba mu yadda wato a ɗebi 'yan mata a je a shigar da su wani guri a ba, amma maza su kaɗai su yi nasu inda maza zalla suke.
Mata su kaɗai su yi nasu inda mata zalla suke, sannan a wajen babu wani abu na munkari ko mummuna, wannan ranar sallah ba a hana shi. Ko muna nan ma muna ta ƙoƙari yadda za a fito da tsare-tsare na yadda za a dinga yin bukukuwan sallah waɗanda ba saɓa shari'a ba, saɓa al'adarmu da zamantakewarmu da mutuncinmu da kunyarmu da aka san shi da shi ba, wanda kai kanka za ka iya ɗebo iyalanka ka zo da su gurin domin ka halarci irin wannan taro wanda ake a ƙasashe da dama na musulmi wanda babu saɓan Allah a ciki. Ibn Hajar Asqalani ke cewa fi hazal hadith, wannan hadisi da kuke gani, indi Ibn Hajar Asqalani ya ce a fi hazal hadisi min al-fawaid mashru'iyyatu tawsi'a ala al-iyali fi ayyam al-ayat. Ibn Hajar ya ce wannan hadisi ya zo mana da shar'anta yalwata wa iyalai a kwanakin idi, bi anwa'i ma yahsulu lahum bihi basdun nafsi, abinda zai sa su samu kwanciyar rai, su samu yalwar rai, wa tarwihul badan, kuma su hutar da jikinsu, min kalafil ibada, daga wato wahalar ibada. Wa fihi rifqu bil mar'ati, a cikin wannan akwai tausasawa mace, wasu jilabu mawaddata, da kuma jawo ƙaunarta. Duk wannan bayani yana nan a cikin Fatahil Bari, juz'i na 2, shafi na 443, wanda yake nuna wannan tausasa. Duka Adam sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sauƙaƙa iyalansa a lokutan da ake farin ciki da idi da aure wajen amfani da dufuf, wato 'yan bandirai da sauran 'yan talle da shantu da sauran abubuwa da ake kaɗe-kaɗe da su, irin su ƙwarya da makamantansu, da kuma yin waƙoƙi waɗanda waƙoƙin ba na batsa ba ne, ba masu tada sha'awa ba ne, masu tada rigima ba ne, masu zambo ba ne da cin mutuncin wani. Lokacin da aka buɗe ƙasar Farisa da Rum, sai bai daga sahabbai cewa ahli Farisa da Rum suna da wani idi da suka saba suna yin waƙoƙinsu, suna yi a cikin wannan, da wasu abubuwa da suka kama da waɗannan irin waƙoƙin da suka tara suna yi, waɗanda suke haɗe da shan giya da kuma bayyana surori masu tayar da sha'awa da kuma wasu abubuwa na wasanni waɗanda suke akwai abubuwa su suka ce ba su yarda da wannan ba. Shi a kenan sun fahimci cewa idan abu ba a bayyanar da sabo a cikinsa ba, ba a bayyanar da laifi ba, a bayyanar da wani abu da ya saɓawa shari'a ko koyarwarta ba, to babu laifi a yi wasa da irin waɗannan abubuwa wanda musulunci ya sauƙaƙa, ya tausasa, ya kuma kawo wato ainihin sauƙi. To kun ga ashe kenan musulunci addinin rahama ne, addinin jin ƙai ne, addinin haɗin kai ne, addini ne da ya bada dama cewa a yi abin da ya dace a lokacin da ya dace da yadda ya kamata. Saboda haka za mu saurari masu bugo mana waya don mu ji ra'ayinsu da fahimtarsu game da wannan darasi da muka yi na yau, inda muka shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muka kawo misalai da waɗannan abubuwa da suka shahara Annabi alaihi salatu wasalam wato ainihin yana yi a abin iyalansa, kuma da buɗe ƙofa ta cewa musulunci ashe addini ne da ba a ƙarasa fahimtarsa ba har yanzu, hatta a tsakanin musulmi ma da suka yi imani da shi ba a gama fahimtarsa ba, balle kuma waɗanda suke son su shigo, balle ko maƙiyansa da suke nesa suna neman duk wata ƙofa da za su ce musulunci ya gaza ko musulmi sun gaza. Kuma musulunci baya gazawa, sai dai a samu musulmi sun gaza, ma'ana sun gaza ba su yi abin da ya kamata su yi ba a lokacin da ya kamata su yi. Saboda haka muna fata za a ƙara fahimtar musulunci da kyau, kuma za a ƙara gane abubuwa masu irin wannan. Daga cikin wani abu kuma mai ban mai ɗaukan hankali shine wasanni da dariya da murmushi da fara'a da sakin fuska tsakanin ma'aurata, wanda almula'abatu wal mudahaka bayna zawjaini tamla'ul quluba masarratan. Yin wasanni da yin dariya tsakanin ma'aurata yana cika zuciya da farin ciki, yana cika zuciya fal da farin ciki. Walbaita unsan wa mahabbatan, yana sawa gida a samu haso, wato kwanciyar rai da daɗin rai a cikin gidan da kuma ƙauna. Za ka shigo gida ka tara kowa ya sha kunu yana jin haushin ɗan uwansa. Wa taqawar rabitati zawjiya, wannan sai ya ƙarfafa ko kuma alaƙa ta wato ta wato abin nan miji da mata, wannan alaƙa sai ta ƙara yin ƙwari. Wata ta'ammaqul ulfatu wal mawaddatu wal mahabbatu bayna zawjayn, sai a samu ƙauna da soyayya ta zurfafa, ta yi ƙarfi tsakanin masu aure. Fal muda'abatu wal mazh, haka nan kuma wasa da kakaci da barkwanci. Wal mula'aba hiya allati tudayyibu quluban nisa Wannan yana cin abin da yake daɗaɗa ran mata. Ka daɗaɗa mace rai, ka dinga ba ta lokaci. A cikin Mau'izatul Muminina ya kawo wannan wato bayani. Hakanan Umar bin Khattab, tare da tsananin kishin addininsa, wa kan ashadduhum wato dinan, shine Sayyidina Umar, amma yace yanbaghi lirrajuli an yakuna fi ahlihi mithla sabi. Yace ya kamata wasu lokuta a gidanka ka zama kamar yaro. Bai zalta masa ma inda huwa jidar, amma kuma in an tashi yin abin da ya kamata kuma aga ka zama namiji. Wato kakka tsaurara da yawa, ka kuma ka sassauta da yawa. Idan ka zama wato mai tsanantawa, duk sai gidan a guje ka, da matan da 'ya'yan da yaran duka sai a guje ka. Hakan ka zama ko mai lausasawa da yawa, duk sai a rena ka. Kana nan ma sai a taimaka abinci, baba ne fa, me zai ce kewa fa yana tashi, to sai me? Baba fa yana nan, to sai me dan baba yana nan? To kaga ashe a gaban ka ma ake wata shegantakar, an san cewa baka da kimar da zaka hana. Amma ka ji ana ga baba nan, ratatatatata, ai ta gudu, ana buya, ana shiga ƙarƙashin kaza duk. Salamu alaikum. Duk ka firgita gidanka, ka firgita iyalinka, ka firgita 'ya'yanka, su kansu wato tsoronka suke ji. To wannan ba daidai ba ne. So kakka yi abin da za a ce ƙara da baba ya fita. Ka yi abin da in za ka fita gida ‘ya'yanka ba sa so, in ka dawo suna so. Kakka zama uban da in za ka fita gida ana so, in za ka dawo ba a so. A ce baba ya fita, ya fita, ya kusa. Wato duk shegantakar da za a yi da duk abin da za a yi, jira ake ka fita. Yaya yana nan? Ce yana nan. Bai fita ba? Ce bai fita ba. Yaya baba yana gida? Eh. Wato Allah Allah ake, kamar Allah Allah ake a tattaro ka a yi waje da kai. Ce ya fita. Ko kuma ana baba bai dawo ba? Ce alhamdulillah ya dawo. A'a, wato da fitarka ana murna da fitarka, kuma ba a murna da dawarka. Kaga wannan uban ya kamata gaskiya ka canza tunani. An fi so ya zama dawowarka a ce baba yana gida, ce alhamdulillah baba, ina ma baba za fita bai, wallahi mu zo mu ta mu zauna da shi. Ƴaƴanka suna jin zaman daɗin zama da kai, iyalanka suna jin daɗin zama da kai, kuma ana murna da kasancewarka a gida. In ka fita kuma ana shauƙin ka dawo. Amma lokacin da aka wayi gari in kana gida ana Allah Allah ka fita, in ka fita ba a Allah Allah ka dawo, to ya nuna akwai wata 'yan matsala da ya kamata ka gyara. Ba jarumta ba ne, ba kuma wani hali ba ne ka firgita iyalanka, ka tada hankalinsu, ka tsorata su. Thabit bin Ubaid yana cewa wa kana Zaid bin Sabit min afkahin nasi fi baiti. Kun ga Zaid bin Sabit Alaramma ne, gangaren ne a Alqur'ani, shine ma ya zama sakatare janar na majalisar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Amma kuma yake cewa yana cikin mai kakaci a gidansa, mai sakin fuska a gidansa, mai murmushi a gidansa, mai wasa a gidansa. Fa iza kharaja, amma fa in ya fito waje, kana rajulan min rijali. To fa in ana neman maza an same shi, an zo ƙarshe. Amma in ya shigo gida sai ya zama yadda iyalinsa za su fahimce shi, amma an fito waje kuma za a yi aiki, kuma ba maganar wasa, kuma an ƙare wasa. Haka nan wata Balarabiya ta yi wa mijinta yabo, take cewa wallahi laqad kana dahukan iza walaj, sakitan iza kharaj, akilan ma wajad, gaira sa'ilin amma faqat. Ta yabi mijinta, take cewa wallahi laqad kana dahukan, tace mijina ya kasance mai dariya ne, mai fara'a ne, mai murmushi ne, mai sakin fuska ne, fi baitihi iza walaj, in ya shigo gida, wa sikitan, sannan kuma mai kurum ne, mai shiru shiru ne, mai kawaici ne, ba shi da surutu, iza kharaja, in ya fita cikin jama'a, akilan ma waje da in ya zo gida abin da ya samu zai ci, ba zai ce bai daɗi ba ko bai kama, a'a, duk abin da iyalansa suka dafa aka saba zai ci, inda irin wanda yake ci din ne. Gaira sa'ilin amma fa abin da babu ba zai ce lalle sai an yi kaza ko lalle wannan kaza bai masa ba, yadda muke yi ɗin nan mu shashshakurin ɓata rai, dan me za a yi kaza, dan me ba a yi kaza ba, dan me kaza yawa, dan me kaza ya kaɗan, dan me ba a kawo da wuri ba, dan me ba a bari ya huce ban ya huce kace dan me aka bari ya huce in ba a huce kace dan me an kawo da ya kace dan me za a yi barna an kawo kaɗan kace dan me ba za a kama abin da ba zai ishe ni ba. Mi ta hautsi na iyali. Wannan ɗabi'un namu, to ba haka ne ɗabi'un wannan sahabin yake ba.
Yace wa kasirun minan nas, zaka samu wasu mutane da yawa, yadhaku wa yabtasimu fi wujuhi ashabi. In ya fita waje yayi murmushi, yayi dariya. Alo?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waye daga ina?
Ina wani Malam Abubakar ne daga Qatar.
Ok, Abubakar, kana lafiya?
Lafiya lau, malam.
Ya gida, jama'a, iyali? Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode Allah.
Lafiya lau, yanzu na shigo tun da daga aiki na kasa kuma ana yin program.
Ok, Allah sarki, eh, an kusa gama ma. Yau ana magana akan yadda manzo Allah ke zama da iyalinsa a cikin gida. Da mu ɗauko wannan bayanin satuttuka, za mu ci gaba da bayani saboda muna yawan samun matsala da gingimu tsakanin iyali, ko wani ya kawo ƙarar matarsa ko mace ta kawo ƙarar mijinta, sai muke ganin a mayar da mutane su koma su gaya manzon Allah ya rayu a cikin gidansa.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Eh, mu ma sai mu ƙoƙari mu kwatanta haka.
To Allah ya bamu da masha Allah, mun gode.
To Allah ya sa, Allah ya sa albarka. Amin, mun gode sosai. Amin, amin, amin. To haka nan yace wa kasirun minan nas yadhhak wa yabtasim fi wujuhi ashabihi wa zumala'i. Wani za ga in ya fito waje a gaban abokansa, a cikin abokan aikinsa, za ka ga ana fira, ana wasa, ana murmushi, ana dariya. Fa iza dakhala albayta, amma fa ya dawo, iktafat tilkal ibtisamat, duk wannan murmushin da fara'a sai kaga ya gutsa fuska, ya ɓata rai, ya sha kunu, ya murɗe. Sai ka gan shi ya haɗa fuska, ya wato murza gashin baki, duk ya tsorata iyalansa, ya firgita su. Wannan ba shine ɗabi'un manzon Allah alaihi salatu wassalam ba. Saboda haka Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
An lafiya, ya aiki?
Mun gode wa Allah.
Malam, ya shirye shirye? Ya aiki?
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah.
Kana magana da Abdulaziz Musa dan Bala'i Kara.
Eh, na'am.
Wallahi kullum ina kan shirin nan kuma wallahi ina karuwa sosai.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Wallahi. Da gaske dai gaskiya kaga akwai abubuwan da ya kamata magidanta su dora akan yanayin zamantakewa da iyali.
Gaskiya ne.
In ka dora da zama da iyali, a nan ne za ka fahimci damuwoyin su da koke-koke da matsaloli.
Sosai sosai kuwa.
To Ubangiji Allah ya ƙara ci gaba.
Amin, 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 mun gode.
Ya ƙara ci gaba.
Amin, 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 amin. To muna gode. Kace waye daga ina? To alhamdulillahi rabbil alamin, mun gode wa Allah da ya kawo mu ƙarshen wannan shiri lafiya kamar da muka ga farkon sa lafiya. Abinda muka faɗa daidai a cikin wannan shiri Allah ya karɓa, inda muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe Allah ya yafe mana. Allah kuma ya ba mu ikon koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin rayuwar mu ta gida da ta waje da ta iyali da ta mu'amala, aqida, ibada, mu'amala, akhlaq da halaye. Allah ya kyautata halayenmu da ɗabi'unmu. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu gaba da duniya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.